Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wata sabuwar buɗaɗɗiyar wasiƙa, wacce a wannan karo ta hito daga hannun ɗaya daga cikin waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Ma'ana waɗanda suka rayu da shugaba Isuhu Muhammadu da kuma ɗan uwan shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Shi wannan lattijo da bai buƙaci ya bayyana sunan shi ba, ya yi magana ne cike da baƙin ciki gami da takaicin abubuwan da yake karantawa da kuma waɗanda yake ga saurare sakamakon takaddamar da ke muskewa tsakanin matasa da ya kira da suna ɗiyansu, waɗanda ya kasa su rukuni gida biyu: ma'abuta demokaradiyya, waɗanda galibinsu duk suna zaman gudun hijira domin kare muradun demokaradiyya da tafarkin doka da oda, kuma suna goyon bayan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, da ɗaya rukunin waɗanda ke goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu da kuma waɗanda su sojojin da suka aiwatar da juyin mulki da ake kira da suna putschistes. Lattijon ya kwatanta cewa baya buƙatar ya bayyana sunan shi saboda dalili kamar haka: baya son ya kasance mutum na farko ko kuma na biyu baya ga tsohon minista Kalla Mutari da ya taɓa hitawa ya bayyana ra'ayin shi dangane da halin da ake ciki a game da wannan al'amari marasa daɗin ji da gani da ya kira da ya riske su ba zato balantana tsammani, kuma ya tsunduma su cikin baƙin ciki a sahun farko, sannan kuma ya tsunduma illahirin 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar cikin mawuyacin halin gaba kura baya sayaki. Wannan lattijo ya yi jinjina ta musamman zuwa ga matasan da kenan suna gwagwarmaya domin kare tafarkin demokuraɗiyya da kuma kare iyauci da mutuncin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, gami da mai ɗakin shi da ake ci gaba da yin garkuwa da su a cikin wani yanayi wanda bai dace ba. Lattijon ya faɗi ya ƙara ya ce da yawa suke waɗanda suka taso tare da waɗanga mutane biyu, cewa da Isuhu Muhammadu da Bazoum, suna ji suna gani suna kuma sauraron abubuwan da ke faruwa, sai dai a cewar shi ya ce wallahi sun ji kunya, saboda abu ne da ya kamata a ce sun hito ga hili ƙarara sun taka mai birki, musamman ma halin da Bazoum ya tsinci kanshi ciki da shi da mai ɗakin shi. A ce yau sai ɗiyansu ko ƙannansu su ne suka ɗauki kuzari ga hannuwansu cikin iyauci da mutunci gami da jajircewa suke ƙare abokinsu wanda suka daɗe tare da shi, cewa da shugaba Muhammadu Bazoum, wanda a cewar shi su ne ya kamata su hito su ba shi kariya ta musamman kasancewar sun rayu sun girma tare, amma a ce Bazoum ya samu kanshi cikin wanga hali, kowane daga cikinsu ya yi shiru ya yi zugum. Ya ce dole a jinjina ma jajirtaccen matasa ma'abuta kare tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda, tunda da yawa daga cikin lattijawa sun kasa sun yi ƙasa a gwiwa. Ya ce dole kumya ta mamaye su tunda sun yi ɗan kagaza. Har ila yau lattijan da bai so a bayyana sunan shi ba ya ci gaba da nuna takaici gami da jimamin shi dangane da abubuwan da ya kira zage-zage, ƙazafe-ƙazafe da mutanen da ke ikirarin cewa suna yin su ne domin ba da kariya ga tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, saboda a cewarsu akwai wasu matasa ma'abuta demokaradiyya da ke ba da kariya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum. Lattijan ya ce hakan da aka yi akwai kuskure babba a ciki wanda ya kawo faɗuwar girma zuwa ga wani babban mutum. Ya ce amma ba Bazoum ba ne. Ya ce wannan mutum shi ne wanda ya kamata a ce ya taka ma waɗanga abubuwa birki, ya hana waɗanga zage-zage, ya sa rigar shi ta lattizantaka. Kuma a duk lokacin da aka zage Bazoum ko aka yi ma Bazoum ƙazafi, to kamata ya shi wanga lattijo ya jiya cikin kogon ran shi tamkar shi ne aka zaga, tamkar shi ne aka yi ma ƙazafi. Wannan lattijo ba wani ba ne a cewar shi wanga tsohon abokinsu, shi ne tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, wanda bai taka rawar da ya kamata a ce ya taka ba a lattijance. Yana ji yana gani yana kuma saurare ana zagin Bazoum ana mashi ƙazafi. A cewar lattijan cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar tashi, ya ce ya abin ya zame musu cilas, Su je su gaya ma Isuhu gaskiya irin tafi sabilillahi, su ce wanga abu da kenan yana faruwa bai kamata ba. Saboda mutane da yawa sun yi shiru, wasu saboda lissahi, wasu saboda tsoro, wasu kuma abin ya gundure su, ya hitaran su sam, sun kasa cewa komai. Saboda ba a yi zato balantana tsammanin cewa za a kawo ga wanga matsayi inda ɗiyan gida guda cewa da magoya bayan jam'iyyar siyasar PNDS Tarayya za su hitowa hili suna ciccire kansu, wasu na gefe guda suna musu dariya. Da an yi tamahar cewa tarayya ƙarfi, tarayya ilimi, su da suke daram, bango baya tsagewa. To yanzu bangon ya tsage, ba ƙadangaru ba, kadodi ne ke da kwai a cikin shi. Ya ce in suka ji gaya ma Isuhu gaskiya cewa ya dakatar da wannan al'amari, wataƙila za a ba su amsa cewa a'a, ba shi ne ke rubuce-rubuce ba, kuma ba shi ne ke ba da umarnin a yi zage-zage ba. Ya ce to amma ai sai su ce ma Isuhu, halin da kake ciki baya kama da wanda Bazoum yake ciki. Bazoum tauye yake garkame da shi da mai ɗakin shi, ba su cikin 'yancinsu. To kai kana kaiwa gabas ka komo yamma, babu wanda a tauye da kai, ba kama kake ba, kuma babu wanda ya kame maka baki. Miza ya hana ka hito ga hili ka ce ma masu zage-zage ko masu ƙazahe-ƙazahe, in dan saboda soyayyar ka ne suke aiwatar da wannan aiki, to su dakatar, ba ka buƙata, shi ma ba ka iyawa. In ku ba kai haka ba, ya ce sai su gaya ma Isuhu cewa za a barka da yaran nan su ci gaba da ciccirarka, kasancewar babu wanda ya iya taka musu birki. Bazoum ne suke nuna ma goyon baya da demokaradiyya. To Bazoum bai san halin da ake ciki ba, ba shi ya sa su ba, ba ya da ikon ya dakatar da su ya ce a yi ko a bari. Amma kai kana cikin 'yancinka, ka iya hitawa ga hili ka tsawata ka ce a dakata, ba ka buƙata a zagi Bazoum a matsayin nuna maka kamna ko kuma soyayya. In ku ba kai haka ba, to abin za ya ƙara lalacewa, domin ko yanzu ka komo matsayin da kana jayayya da hizge-hizge da kai da ɗiyan cikinka. Saboda yanzu takaddamar da ake yi, a cewar Lattijan cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar tashi, Isuhu ba da Bazoum ba ne yake jayayya, Bazoum yana ina, shi Isuhu yana ga hili, Bazoum yana can liƙe. Amma kuma a ce Isuhu ba ya iya taka ma waɗanga abubuwa birki ya sa rigar shi ta lattijan taka, sai dai yana ji yana gani yana kuma saurare wasu mutane suna yi ma Bazoum ƙazafi, suna mai sheri. Alhali mutanen da Isu ke ganin cewa kamar suna gaya mai ba daɗi, gaskiya ce wadda duk wanda aka gaya ma ita sai ran shi ya ɓaci. Babu inda suka zagi Isuhu ko suka yi mai sheri ko suka yi mai ƙazafi. A taƙaicen taƙaicewa, shi wannan lattijo yana son ya kwatanta ma Isuhu cewa da mugunyar rawa ƙara ƙin tashi, maganin a yi ga a fara. Har yanzu lokaci bai ƙure ba, Isuhu ya yi ƙoƙari ya kashe wannan wuta. In kuma ya ƙiya ya ci gaba da nuna taurin kai, su waɗanga matasa ma'abuta demokaradiyya, Isuhu ya ba su hujjoji na su ci gaba da caccaka ta yi, kasancewar ya hito ga hili ƙarara ya nuna ma duniya cewa yana da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Masu hikima dai sun ce in lattijo baya kumya hawan jaki, to shi ma jaki baya kumya ya kashe shi.